So kallon mu, barkanmu da sake saduwa dai cikin wannan zango na ma'abota barkwanci. Yanzu ga ni ga waɗansu bayan Allah guda biyu. Malam, me sunanka na hakika?
To sunana Rabi Ibrahim.
Wanda aka fi sani da Madalla.
Daushe.
Malam fa?
Sunana Mustapha Badamasi, wanda aka fi sani da Nebraska.
Madalla. To dan masu kallo su gamsu tukuna cewa da suwa za mu yi hira. Daushe.
Allah
Ya kamata ka gaya musu kai Daushe ne, kai musu wani abu wanda suke gani a cikin fim don su tabbatar da Daushen ne, don yanzu ga ka tsab babu alamar Daushen.
Wannan gaskiya ne.
Eh.
Ya masu kallo, na gaya muku cewar idan Allah ya sa wannan guri akwai 'yar kwama ta zo kwar gidan Malam Ya Wale, to wannan zance ka san cewar ita litiya 'yar kwai. Ai kana zuwa daman daidai bakin Rima asibiti, gurin da nake sai da iloka, kana zaɓar gori ba tsura ta buhu, magana ta ƙare, nan sai gidan mai da baibai ne.
To tsaya, menene yar kwama?
A yar kwama wani, wato ita dai kwama wani keke ne wanda aka yi yayinsa A da, wadda keke ne kawai ana so ya gudu sai a zare mutu gadan gaba ɗaya.
a da. Na Buraska, nuna wa masu kallo cewa da Na Buraska kake suke kallo.
Eh, gaskiya ne. Ita wannan tsiwa tsakanin tsita katsiya, ai tsakuri bisa kan tsinin dan ya sa ono a sa mata kiban, sai dai ta ji godo ya ce mata fiya.
A kusu billahi, wannan yake kama da tusa. To shi Muna godiya ƙwarai da gaske.
Wannan gaskiya ne.
To yanzu bari mu da wajen Daushe.
Allah ya taimake ka.
Ya aka yi kake iya canja halittar da Allah ya maka ta hakika, kake juyewa ka zama wannan?
To wannan dai bai wuce nasaba da kasan yanayin mutum da abincinsa. Yan dabaru ne kawai, kuma sakamakon Allah Ubangiji ya wato hukunta nan abincin yake, sai ake canzawa, wato a canza muryar da kuma yanayi na tafiya ko salo ko kallo ko dai wasu abubuwa.
Haka.
Eh, shine da baibayin.
Idan kana cikin jama'a kana rayuwa, maganar Daushe ba ta juyewa ta zama, wato magana ka ta juye ta zama ta Daushe?
Gaskiya ne. A gaskiya ba ta juyewa.
Haka.
Dan idan ina cikin mutane ina tafi da rayuwa ta daidai da yadda suke tafi da tasu, sai an zo kuma fage ne na aiki, sai a canza magana, a canza murya, a canza duk wani abu yanda shi dan kallo za a nishadantar da shi.
Haka. Haka ne. To wannan kenan. Yanzu bari mu koma wajen Na Buraska.
Ranka ya daɗe.
Ya aka yi ka shigo cikin wannan harka?
To ranka ya daɗe, yadda aka yi mutum ya tsinci kansa a cikin wannan harka tana da alaƙa da gidajen TV. A lokacin da muke karatu a makaranta sakandare, muna ganin irin yadda muhimman mutane, jarumai a wannan lokaci suke gudanar da gudunmawa gurin nuna al'umma cewar ko talla ga 'ya namiji ko ga 'ya mace cutarwa ne in ba makaranta yake ba, ko kuma wani abu da ya kama da wasa da rayuwa ko ganganci ko sanadin wani lalacewa.
Haka.
Lalacewa a wannan lokacin da ni nake kallo ina makaranta sakandare tana faruwa kamar daga ɓangaren iyaye ne. Yau in aka wayi gari uba ya tsaya ya kula da 'ya'yansa, ya sa ido yake kiwon su, da uwa da uba idan har suka kiwata ɗansu suka ɗora shi akan layi bisa tsari na doron shari'a da gaskiya, to zai tashi a wannan tsarin. Amma idan ya zamanto ka saka masa akala, sai inda ya karɓi ya karkata halin zamunsa zai ja zai tafi, to ba za ka taɓa samun yadda kake so ba.
Haka ne.
To wannan abun ya ƙara bani sha'awa, ƙara burge ni gurin tabbatarwa da cewar to wane in ya shigo shi ma zai iya ba da wata gudunmawa.
Wata gudunmawa.
Eh.
Haka ne.
Ko dai ya zama wani script writer, ko ya zama producer ko director, ko wanda yake ba da gudunmawa a cikin wannan masana'anta.
A cikin wannan. To sai ka ɗau ɓarin barkwanci.
Gaskiya ne. Ba da
Misali, kai a karan kanka in ka kalli fim ɗinka kana yin dariya?
Gaskiya ina dariya.
Me yasa?
Saboda ai to bana sanin sanda ne wannan abu.
Au, zuwa kawai yake yi.
Zuwa yake.
Kai fa?
Dariya kai.
A'a, ya tukuna ai ban ce muku action.
Kyalkyale ba dariya nake to
Ni yanzu abin da nake so, kun taɓa fitowa a fim tare?
wannan gaskiya ne. Mun taɓa fitowa sosai ma.
Kullum ma.
To idan dai kuna so ku tabbatar da masu kallo cewa ku ne, za ku iya acting yanzu ku ƙirƙiri sabon abu ku yi mun.
Eh.
Kware kuwa.
Yanzu nan kwanan take.
Ko ja mu je.
Ya Malam Na Buraska.
Ina jin ka.
Ka san
Ya ba na guraska ne ko na buraska?
Malam Na Gurasa dai.
Na gurasa da ya cikin acting ne.
Eh, Malam Na Gurasa.
Ina jin ka.
Ka san maganar auren yarinya yar kwalan?
Yar Na gane.
Ko ba haka ba ne?
Eh, gaskiya ne.
Ka san ita yar kwalan da yar kwalama.
Bari in gaya ma.
To.
Yar kwalan tana da cutar nan mai karya garkuwa.
Hmm?
Malaria kenan ko?
Malaria ba ita ba.
To.
Mai karya garkuwa.
Zazzaɓi kenan.
Ba shi ba, mai karya garkuwa.
Hawan jini kenan.
Ba shi ba, mai karya garkuwa.
To kare garkuwar zaman aure ko mai ban gane ba ne?
Tana da cutar HIV.
Ka san daman ba mu tsaya ba. Na dai tura wasiƙa ta yaga.
To.
Ba wani abu da aka muka wannan ai ba gyara magana ba.
To me ya shiga tsakaninka da ita?
Ye?
Eh.
Abin da ya shiga tsakanin da ita ₦10.
To kai mata Allah ya isa, magana aure babu shi Na gode.
Daman can Allah shi ne. Ka san yar uwar da mata ce. Eh.
Gode, mun gode, madalla. Ya kake da yara a garin ka fita?
Kai. Ranka ya daɗe, ai dole mu mun samu wasu gurare da muke keɓewa tun safe har dare, ba za ka taɓa rayuwa a cikin mutane ba.
Haka ne.
Eh, dole mu'amalarka da wasu abokai daban, mu'amalarka da business ɗinka wasu, dole za kana ji kana gani za ka haƙura. Musamman akwai business da nake da shi yana da ɗan dama, wasu duk ba yadda zan yi, ina so in yi da kaina amma wallahi duk na haƙura.
Ba dama.
Ba zai yiwu ba wallahi.
Saboda jama'a.
Sabida jama'a gaskiya kan.
Turkashi. Yanzu idan ka abin nan baka shan kunu ka ɗaura fuska ka ci gaba ta ku bani guri.
Wallahi ranka ya daɗe, ba kunu ba, idan zan haɗi biski ba yadda za a yi.
Baka da yadda za ka yi.
Gaskiya
Baka da yadda za ka yi, baka da dabara.
Haka ne. To ina sunan nan Naburaska ya samo asali?
To sunan da ya samo asali ne lokacin da ake ba da wani award a America. Sunan state ne da ake cewa Nebraska. To wannan award ɗin da ake yi, ni sai na sa aka ƙirƙira min irinsa ni ma na katako, sai nake amfani da shi. Bayan ina amfani da shi da kuma soyayyar abin da na sa a raina, sai nake amfani da wannan sunan Nebraska, Nebraska shine ya bi ni.
Ya bi ka.
Eh.
Wannan yayi. Malam Daushe.
Allah ya taimake ka.
Shi goro dai shine muka sani a matsayin daushe.
Gaskiya ne.
Ya aka yi kai ka sa kanka suna Daushe?
To ta inda na samu wannan suna, mun yi tafiya mun je Bauchi. A Bauchi muka je wani gari wato wanda ake wa lakabi da Misau. Lokacin da muka je, waɗanda suke su ne shugabannin wannan tafiya a wannan lokaci, ni kaina bani da wani suna da nake amfani da shi a lokacin, dan ban ma taɓa fitowa a fim ba. So sai wani tsilla-tsilla ya ce to ya kamata yau duk ɗan wasan da muke tafa da shi a san yaya sunansa. Aka yi ta ba da sunaye, wannan sunansa Bandaro, wannan sunansa Sungumi, wani Shantu. To kawai sai na tsaya ni nazari ca, to ai me zai hana a rubuta min Daushe?
Kai ka raɗa wa kanka Daushe.
Ni na raɗa wa kaina Daushe. Eh, kuma bayan na gaya masa ya ce to meye dalilin da ya sa na ce a samun daushe, kuma meye ma'anar a samun daushe ko a rubuta min daushe? Na ce kawai abin da ya la'akari daushen goro, ko misali ko a goro idan aka ce daushe kankani zaka ci sai ka ji ka gamsu. So da haka wannan dalili shi yasa na ce kawai a rubuta min daushe kawai.
Kawai.
To ai sai ka faɗa masa ɗayan.
Wanne?
Tunda akwai daushen goro, akwai kuma daushen me misali.
Daushen mutum?
Yawwa.
Ya isa.
Yawwa.
Da abin da nake so.
To.
A cikin fina-finanka ka taɓa fitowa mahaukaci?
Eh, na taɓa fitowa a mahaukaci a cikin wani fim Jangwala Gwash.
Yanzu za ka iya ɗan kwatanta min hauka a cikin yanzu ko yaya?
Eh to.
Daga kaga mai hankali misali.
Eh to, a fim ɗin dai na fito a mahaukaci ne, nake yin wata waƙa ta Mujangwala Gwash da kayan hauka a jikina, da kwano na kifa a kaina, da takalma na na zura su a hannu, da leda na ɗaura, da tsummo kara dai da sauransu.
Ya kake cewa?
Da mujangwala gwai da mujangwala gwash, wanne ne ya fi karko ne? Majangwala gwash. Ai ka gane mujangwala waye zai kamo kadan Adamu Zango kama kadangaru usha ya sha mujangwala gwash.
A to ya isa. Dattijo, ka taɓa waƙa ne?
Eh, na taɓa waƙa.
Wacce?
Waƙar bara ce, lokacin da ni da Daushe mun yi wata tafiya Gombe. Na fito, muka fito marasa jarin kanmu.
Ƙwarai kuwa.
Da muna da gata muna fantamawa, ƙarshe ta ƙare mana.
Haka.
Cikin fim ɗin Wankan Sukari.
Duk muka samu nakasa. Cikin fim ɗin Wankan Sukari.
Haka. Haka ne. To yanda kake ɗin nan wato ƙosashe Alasan barka.
Eh, Eh, gaskiya ne ranka.
Da za ka taka rawa kana jin za ka fi Zango ko Ali Nuhu?
A zan fi shi.
Rawar?
Rawar ƙwarai kwa zan fi shi, tunda kaga ai shi tashi daban ni ta daban.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Ai ha babba da ha ƙarami ne ranka daɗe.
Eh To zuwa jima za a ɗan jarraba mana mu gani.
Shi ai tasa rawar burankada ma ce.
Ai ni barankada ma ce da ni.
Au, sunan ta kenan.
Eh, barankadama ce.
Sunan ta kenan barankadama.
Barankadama.
Eh, Wannan barankadama a fina-finai ake yin ta wani lokaci in kamar shauƙin ya shiga jikina.
A ina ta samo asali?
Kuwa.
Kuma musamman na ji abin da aka yi mai ɗan kauri ne, to sai in sake ta ma ban sani ba.
Haka ne. To akwai wani abu guda ɗaya. An taɓa maka mutuwa a fim ka yi kuka?
Dai ba a taɓa yi min mutuwa a fim ba gaskiya.
Ba ta yi maka mutuwa?
Ba a taɓa yi min mutuwa.
Ka taɓa ganin wani abu da ya ɓata ma har kai kuka a cikin fim?
A cikin fim?
Eh, ko baka taɓa yin kuka ba?
A, ina yin kuka.
Kakan yi kuka?
Mm.
Ko za ka gwada masu kallo yadda kukanka yake?
Eh. Ta ce za ta bata, za ta kawo mata, ita ce ne ta ce za ta bata sandan Bahari. Sai ta hana ta, sai ta ce za ta bata wani ke ba. Ita ta mata to za ta ga Jamalu.
Wannan gaskiya
To baka lallashe shi ba.
To ai haƙuri za ka yi.
Ta ce za ta ga Jamalu.
A to ai ba haka ake. Aure sai da haƙuri.
Da ba aure ce ta mata da hankali ba, ta karɓe mata labe da sadaki.
Haƙuri za ka yi yaro, an kawo ka agula gidana ka hana ni bacci.
Ya.
Sandan bare ni ma na samu ci zan yi.
To ya isa haka. Godiya nake. Masu kallon mu, za mu ɗan jarraba wani abu kaɗan, ku ba mu koda rabin minti. A sha kallo lafiya.
Jama'a mu shakata.
Jama'a mu shaƙata. Ranka da mau. Ranka da mau.
Ranka da mau. Ranka da mau. Ranka da mau. Ranka da mau. Ya. Ranka da mau. Ranka da mau.
Mun gode.
Allah ya dama girma.
Mun gode ƙwarai da gaske. To sai wani lokaci kuma. Madalla. To madalla. Bismillah. To ka lafiya.
Yawa. Ranka da mau.
To.